Ga duk wani makallacin shirin fim ɗin A Duniya. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa saboda tana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin A Duniya shiri ne da ake haska muku shi a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Wanda idan kuka duba za ku ga wani lokacin ana samun delay kafin a ɗora muku wannan shiri na fim ɗin A Duniya. To kun san abubuwa da in aka ce ma'amala ce ta network, dole za ku ga wani zubin ya zama na ba network gabaki ɗaya. To shi yasa muka zo muna muku wannan sanarwa. Kuma yau Laraba za ku kalli shirin fim ɗin A Duniya akan tashar nan ta Zinariya Hausa TV kawai. Kuma kamar yadda kuka sani, akwai cakwakiya da dama iri-iri a cikin wannan episode na 80 da yau za a saka muku shi. To shi yasa muke so da ku gyara zama da misalin ƙarfe 8 ku kasance da wannan tashar ta Zinariya Hausa TV, saboda a nan kawai kuke kallon shirin fim ɗin A Duniya, kuma a nan kaɗai za ku ci gaba da kallon shirin fim ɗin A Duniya. Kada ka sake ko kada ki sake a baki labarin wannan shiri ko a baka labarin wannan shiri mai farin jini, shirin A Duniya, shirin da babu kamarsa idan harkar barkwanci ne. Kuma kamar yadda kuka sani, fim ɗin nan ya zo muku da darassuka iri-iri. Wasu suna tunanin daba kawai ake akan wannan shiri na A Duniya, wanda idan ka tsaya ka fuskanci wannan shiri, ana nuna ma irin abin da yake tafiya a zamani ne, abin da yake tafiya yanzu haka a cikin al'umma na mutane. To suna wayar da kan mutane ne yacca za su kare kansu daga irin wa'annan mutane. To shi yasa shirin fim ɗin A Duniya suka zo muku da wannan salo, kuma mun san kuna jin daɗi da ku je ku ci gaba da bibiyar tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Ta nan ne da zarar sun ɗora shirye-shiryen su za a yi muku alamar sanarwa. Mu ma ku ci gaba da bibiyar tashar nan tamu. Mun gode da jin wannan sanarwa tamu da kuka yi mai matuƙar muhimmanci.